نزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاء لنا سابقا بنيانا حتى استوى على سوقه وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Duka yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahalicinmu mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, albarkar Juma'a, albarkar yammacin Juma'a, albarkar Ramadan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara haɗa mu a wannan yammaci mai albarka, yammacin Juma'a, 5 ga watan Ramadan, hijiran manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wanda ya yi daidai da 15 ga watan Maris, shekara ta 2024. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da kaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin marigayi Alhaji Aliyu Danya, wanda yake nan Dogere, jihar Adamawa, domin ci gaba da raya wannan wata mai albarka da ɗaya daga cikin manya-manyan ibadojin da Allah yake so ya da su. Muna roƙon Allah ya yardarsa da karɓar wannan aiki da muke yi, kuma ya sanya shi a mizanin ayyukan alkhairin mu gaba ɗaya, har mu ci gajiyarsa duniya da lahira, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Idan ba a manta ba, ɗan uwa,
قبل لفي ضلال مبين.
Lokacin da Allah ya ce waja'ala lakum as-sam'a wal absar wal af'ida zuwan ta duniya, lokacin ba ta san komai ba, shine sai ake cewa ummi.
Saboda haka wanda bai iya rubutu bai iya karatu ba, a wannan kalmar tana nuna cewa shi tun da ya zo duniya, bayan yadda mahaifiyarsa ta haife shi, ba a samu canji da yawa ba ta ɓangaren iya rubutu da iya karatu. To tun da har yanzu yana nan a the same situation, yanayin farko, sai aka komar da shi asali, sai aka ce ummi. Mun fahimta? هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة.
Ba mic
Wannan ayar, jama'a,
ba mic ɗin ne, just direct ne.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikinta yana sanar da mu amsa addu'ar Annabi Ibrahim. Amsa addu'ar Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya yi addu'a, ya ce, Rabbana wa ba'ath fihim rasulan min anfusihim. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم. Yau azumin nake ji sosai. A'a, karamaka Allah. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويزكيهم ويعلمهم الكتاب. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. Ko? Azumin da yau. A nan Annabi Ibrahim ya addu'a, ya ce, Rabbana wa ba'ath fihim rasulan, ya Allah mahalicci mai kulawa da al'amarin, ina roƙonka, roƙonka addu'a, roƙo na musamman, ka azurta su. Suwa ne wannan tsatsan nawa da al'ummomin da za su baya? Ka azurta su da wani manzo na musamman mai daraja. Me zai zo musu da shi? Ya tuwo alaihim ayatika, ya zo ya riƙa musu tilawa, yana karanta musu ayoyinka. Wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim, ya riƙa sanar da su littafinka, Qur'ani kenan, da kuma bayanin littafin da gamsassun sharhi da bayani akan abin da littafin ya kunsa, wanda
Ba wani fashi wannan da ƙarshe.
Wa yuzakkihim, sannan kuma ya tsarkake zuciyarsu da tunaninsu. Innaka antal azizul hakim. Ibrahim alaihi salam ya ce, ya Allah, kai ne buwayayye, kai ne kuma mai hikima. Saboda sanin buwayar tana da ƙarfin yin haka, za ka iya haka. Saboda sanin cewa hikimarka tana hukunta a aiko wa mutane, al'umma, abin da suke buƙata lokacin da suke buƙata, ta fuskar da suke buƙata, shi yasa muke. Wannan ita ce addu'ar da Annabi Ibrahim. Lokacin da Annabi Ibrahim ya wannan addu'ar, inda wani zai ji shi a lokacin, zai ta hasashen yaushe wannan addu'ar za ta samu karbuwa da karbuwa. Amma sai bayan shekaru nawa addu'ar ta bayyana, turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na malam.
A nan akwai malami ita ce, kai ɗin nan yanzu ka yi ma kanka addu'a, ka yi ma zuriyarka addu'a, da tsatsanka addu'a. Babu mamaki wata addu'ar ka za ta bayyana ne a kan wani jikanka na 30 nan gaba.
Sai kun cire abun gaba ɗaya, sai kun goge abu.
Wani jikanka na 30 zai ci gajiyar addu'arka. Saboda haka kar ka yi ma jikokinka rowarka. Kar ka yi ma jikokinka rowarka. Mun fahimta? Kamar yadda ko da kai saurayi ne, kar ka ce sai ka yi aure sannan ka yi ma zuriyarka. Mun fahimta? Kana yadda kake nan, ko wata tsayayya ba, kai ma kanka addu'a yana da kyau. Ƙara ba sai tilawa, amma ba mata ba. Kai addu'a tun yanzu.
Allah ka azurta ni da misali mata ta ƙwarai kuma zuri'a ta ƙwarai, ƴaƴa na ƙwarai. Babu mamaki addu'ar da za ta yi yanzu zirar ta shige aka karɓe ta, sai ya zama na duk abin da zai biyo baya a gaba na albarkar addu'ar. Mun fahimta? Ibrahim ga shi yanzu ya yi addu'a. Addu'ar har yanzu ga shi tana gangaro. La'akari da wannan lafazin na yatlu alaihim ayatika rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum ayatihi. Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya aiko da farin jakada sallallahu alaihi wasallam, ya tayar da shi a matsayin manzo. Ko? Me ya zo da shi, me ya aikinsa? Ya tulo alaihim ayatihi, yana karanta ma bayinsa al'umma, yana karanta musu ayoyin ƙur'ani. Ashe karanta ƙur'ani aiki ne daga cikin aikin manzon Rahama sallama da karantar da shi. Mun fahimta? A nan a daidai wannan gabar akwai mu'jiza. Mu'jizar manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam. Mecece mu'jizar? Mu'jizar ita ce bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala taqutuhu bi yaminik idan lartaba al-mubtilun bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Haka nan Allah ya ce wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, amma kuma sai ya zo da wani kundi gagarabadau wanda waɗanda suka iya rubutun suka iya karatun kuma ba za su iya zuwa da irin shi ba. Wannan yake nuna cewa ashe ba daga wajen shi ya zo da shi ba. Idan daga wajensa ya zo da shi, to ai a cikinku ku Larabawa da Ƙuraishawa akwai waɗanda suke rayuwa kafin zuwan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akwai waɗanda suka gajiya suka ga yau, akwai wanda suka shahara da fasahar magana da iya salon zance. Me yasa ba su zo da irin maganar da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da ita? Kuma wasu daga cikinku suka ce asatiru lawwalina tatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Suka ce ai Qur'anin nan da Muhammad ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam, suka ce yana haɗuwa ne da wasu masana wanda suka ga jiya suka ga yau, waɗanda suka ƙware a tatsuniyoyin jiya da shekaran jiya, sai yake fakewa a wajensu sai su koya masa. To idan haka ne, kuma ku je ku haɗu da waɗanda suka iya tatsuniyoyin su koya muku, sai ku zo ku ba da labarin tatsuniyar da aka ba. Me yasa ba a samu wannan ba? Mun fahimta? To wannan ayar tana tabbatar da mu'jizar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan. Saboda shi ma manzon rahama sallallahu alaihi shi ma ummiyin ne, amma a nan ba a faɗa ba. Anan akwai abin da malaman balaga larabci suke ce masa al-ijazul badi. Al-ijaz al-badi wani salon zance ne wanda yake ƙara ma zance ado da kyau, amma ta ɓangaren takaita zancen. Asalin maganar huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan ummiyan ne. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan ummiyan. To amma fa hudifa al ummi athani iktifa'an bil ummiyin al ula.
Sai aka shafe lafazin ummiyi na biyu saboda an wadaci da lafazin ummiyi na farko, saboda an ce minhum, a cikinsu. To tunda a cikinsu yake kuma an kira su ummiyai, to shi ma ummiyi ne. Kamar yadda kuma wasu ayoyi suka tabbatar da ummiyancin manzon rahma sallallahu alaihi da wannan lafazin, fasa'aktubuha lil ladina yattaquna wa yutuna zakata wal ladina hum bi ayatina yu'minun alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil, har zuwa ƙarshe. Ina fata mun fahimta. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim, ya tsarkake su, tsarkin zuci, tsarkin tunani, tsarkin ɗabi'u. Wannan kalmar tana fa'idantar da mu cewa ashe tilawar mai tilawa babban tasirinta a matakin farko ta tsarkake zuciyarsa, ta narkar da duk wani datti da wata dauɗa da take cikin ƙwaƙwalwa ko take cikin zuciya. Saboda gashi sai aka fara gabatar da tilawa, sai aka kawo taskiya. Saboda haka ƙur'ani da sunnar manzon rahama sallallahu alaihi wasallama sun zo ne domin su tsarkake zukatanmu, su tsarkake ɗabi'unmu, su tsarkake tunaninmu, su ɗora mu akan tsaftatacciya tsarkakakkiyar hanya. Mun fahimta? Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. Sannan ya sanar da su, ya koyar da su alkitab qur'ani, alhikma da hikima. A qur'ani hikima ta zo a wajaje daban-daban. Wata rana wani lokaci ta zo kalmar ita kaɗai, ko? Zalika mimma auha ilayka rabbuka min al-hikma, kaga ita kaɗai, yu'ti al-hikmata man yasha, ko da makamantansu. To hikima takan zo haka mufrada ko munfarida kai ita kaɗai, wani lokaci kuma takan zo a haɗa ta da alkitab ko ayatullah ko wani abin da yake bayuwa zuwa maganar Allah. A irin nan alhikma na nufin sunnar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Wa anzalallahu ilayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. In wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi, kun ga a nan ba alkitab ba ne, amma ayatullah kitab din kenan, ayoyin Allah. To inda ta zo munfarida ita kadai, za ta ma'anarta yana da alaƙa ne da inda ta zo. Kila ma hikimar za ta iya zuwa ana nufin Qur'ani, kamar yadda wasu daga cikin malaman tafsiri suka fassara wannan ayar ta Isra'i, zalika mimma auha ilayka rabbuka min al-hikma. Suka ce al-hikma al-Qur'an. Me dalili? Suka ce a baya Allah ya ce inna hadha al-qur'ana yahdi lillati hiya aqwam, da aka gangaro aka gangaro har aka zo wala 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 wala, sai aka ce zalika mimma auha ilayka rabbuka min al-hikma. Wasu kuma suka ce al-hikma ash-shara'i ko ash-shari'a, shari'a. To a taƙaice dai lafazin hikima in ya zo shi kadai, fassararsa ko ma'anarsa tana da alaƙa da inda ya zo. To amma a nan tunda an haɗa alkitab da alhikma, to ana nufin sunnar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, wannan aya nassi ce tabbatacce wanda yake tabbatar da hujjiyatu sunna annabawiyya, ƙarfin sunnar manzon rahama sallallahu alaihi wasallama wajen tabbatar da shari'a. Kamar yadda za ka ja aya ka ce misali, walwalidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a, ko kuma fajtanibu ar-rijsa min al-awthani wajtanibu qawla az-zur wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'ati fas'au ila dhikrillah.
Da duk wata ayar da za ta zo a kwakwalwarka da take ba da umarni ko take hani ko ma me, to haka idan hadisi ya zo ingantacce daga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, bai da bambanci da Qur'ani wajen tabbatar da shari'a. Mun fahimta? Wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikma wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, domin kai musu bayani, kai musu sharhin abin da aka saukar musu. Me abin da aka saukar musu? Me aka saukar mana? Qur'ani. To tunda aka ce domin kai musu bayanin abin da aka saukar musu, ashe bayanin daban da abin da aka saukar. Mun fahimta? An saukar maka da Qur'ani domin kai ma al'ummarka bayanin ƙur'ani. To ashe bayanin ƙur'anin daban, ƙur'anin kuma daban, biyu ne, amma a wajen tabbatar da shari'a da hukunci kuma ɗaya ne. Wannan shi yasa wani wajen za ka ga Allah ya ambaci ƙur'ani da hikimar, kuma an yi lamiri zuwa ga abu ɗaya domin a nuna one entity ne, abu ɗaya ne. Ko? Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, abin nan, min alkitabi wal hikmati ya'idukum bihi. Ko min alkitabi wal hikmati ya'idukum bihi, sai bai ce ya'idukum bihi ma ba. Ya'idukum bihi. Bihi bil kitabi was sunna abu ɗaya. Mun fahimta? Hadithi ya zo da isnadi mai inganci wanda Ibn Abi Shayba da Imam Darimi, Imam Ahmad, al-Imam Ahmad, da Daraqutni, Tabarani fil Kabir da Tirmidhi da Ibn Majah, manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce ala inni utitu al-kitaba wa mithluhu ma'a, ala inni utitu al-qur'ana wa mithluhu ma'a, ala yushiku an yanthaniya rajulun shab'anan ala arikatihi فيقول انظروا إلى هذا القرآن فما وجدتم فيه حلالا فأحلوه وما وجدتم فيه حراما فحرموه. Manzon Rama sallallahu alaihi ya ce ku saurara, ga sako mai muhimmanci, saƙon karta kwana zuwa kwakwale da zukata. Yace ni ɗin nan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an bani sako na Qur'ani wa mithluhu ma'ahu, da sunna kenan, hadithai wanda suke tare da Qur'ani. Sai ya ƙara maimaita ala innani inni utitul Qur'an, na farko kitab, na biyu al-Qur'an. Sai ya ce amma ba an kusa a yi wani lokacin da wani mutum zai ƙoshi ya baje a mashingidarsa, ya kishingida a kishingide, ya kila ma ya ɗaura kafa ɗaya akan ɗaya yana karkaɗa, ya ce kawai ku duba Ƙur'ani, duk abin da yake haram ne a Ƙur'ani to shine kaɗai haram, abin da yake halas ne a Ƙur'ani shine kaɗai halas, ba ruwanku da sunna. An zo lokacin ko ba a zo ba? An zo. Wanda wannan hadithin shi kanshi mu'jizar manzon rahama sallallahu ta bayyana a ciki, saboda akhbarana bil ghaibi fa waqa al ghaib, ya ba mu labarin gaibu na abin da zai faru tun kafin ya faru, sai gashi kuma muna gani kirike. Sai mutum ya zo ya ce maka abin da ya zo a Ƙur'ani shine kaɗai addini, shine kaɗai musulunci. Ta ina bayan shi kanshi Ƙur'anin shi ma a sunna ya zo. Ƙwarai da gaske shi ma sunna ne, ko ba haka ba? Kun fahimta? Shi ma riwaya ce amma mutawatira mustafiza, abinda ta gama ko ina, amma nakaltowa ne, shine riwayar ne. Mun fahimta? Saboda haka bambanta tsakanin hadisan manzon rahama sallallahu alaihi wasallama da Qur'ani ta ɓangaren tabbatar da shari'a kamar bambanta ko kuma ƙoƙarin fitar da madara ne da ruwan da ke cikinta.
Ko kuma ka ce dabino kake so amma mara zaki, ko zuma kana so ka cire zakin, ko jini kana so, nama kana so, tsoka kana so ka cire jinin da ke ciki, ko kuma kana so ka ce a samu mutum mai rai amma kuma kana so ya zama bai numfashi. Zai yiwu? Toriya ko kore sunna wajen tabbatar da hukunci a shari'ar musulunci, to kamar wanda yake so ya yi wannan. Misalin da ya fi haka shine mutumin da jama'a bainan naqidain ko almutanaqidat, mutumin da zai haɗa tsakanin turka da warwara, ya ce shi yana so ya gan shi a tsaye amma kuma yana so ya gan shi a zaune, yana so ya yi bacci amma a farke, yana so ya yi gudu amma a tsaye, yana so ya zama gajere sannan kuma ya zama dogo, yana so ya zama fari sannan baki. Zai yiwu? To fiye da haka shine bambanta tsakanin sunna jama'a da Qur'ani ta ɓangaren tabbatar da hukunci. Mun fahimta? Saboda haka duk abin da ka ji ya zo daga manzon rahama sallallahu alaihi wasallama tabbatacce ingantacce, to bambanta shi ko ka aje shi ka ce ba za ka yi aiki da shi ba bayan tabbatuwarsa, ba tare da wani dalili ba, ba tare da wani uzuri ba, to gazawa ce wajen tabbatar da Qur'ani. Saboda me? Allah yana cewa wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wa ma yantiqu, man alladhi yantiqu bihi al-mustafa, me yake furci da shi? Qur'ani kadai? Ma yantiqu, baya yin furici sai da wahayi. Furicinsa shi yasa malamai suka kasa wahayi gida uku, suka ce alwahyul qur'ani wal wahyul al-qudsi wal wahyul nabawi. Wahayi na qur'ani, wal asr wash shamsi wal layli wad duha wal fajr wan Najm nun qaf ko yusabbihu sabbaha, duka ayoyin qur'ani wahayin Allah da ya saukar ga manzansa sallallahu a matsayin qur'ani. To akwai kuma wahayi na alhadithul qudsi, maganar Allah subhanahu wata'ala wacce ya saukar ma manzansa sallallahu alaihi wasallam, amma ba a da'irar qur'ani ba, ba a cycle din qur'ani ba. Su ne hadisan da zaka ji manzan rahama sallallahu ya ruwaito daga mahaliccinsa, ka ji Allah ne yake magana kai tsaye amma bisa isarwar manzan rahama sallallahu, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu, ko da makamantansu. Sai na uku, alhadithu annabawi, alwahyi annabawi, wahayin da aka yi ma manzan rahama sallallahu wanda ba qur'ani ba, ba alhadithul qudsi ba, wanda bayanai ne na da suka fito daga manzon rahama sallallahu waɗanda suke isar da shari'a domin a samu shari'a, suke isar da shari'a gare mu domin mu samu shari'a. Ba yadda za a yi ka samu shari'a ta shari'a ba tare da haskakuwa da maganganun manzon rahama sallallahu ba zai yi ba. Saboda haka duk hadisan da kaji sun inganta daga manzon rahama sallallahu, ma'abota ilimi suka taskance su, aka samu ingancin da tabbatuwarsu zuwa ga manzon rahama sallallahu. Saboda haka waɗannan hadisan suna da hukunci tabbatacce wajen tabbatar da shari'a wacce manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita. Kuma bambance tsakanin Ƙur'ani da sunna a wannan babin, duk wanda ya yi haka to tare da shi akwai wani nau'i na duhu da ɓata, kamar yadda Allah ya ambata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Ai Wa in kanu min qablu, min qabli madha? Min qabli an tatlu alaihim, ko tun farko min qabli bi'thatil Mustafa wa min qabli tilawatika lil Qur'an wa min qabli tazkiyatika lahum wa min qabli ta'limika iyyahum alkitaba wal hikma. Mun fahimta? Gwargwadon rukunka da Qur'ani da sunnar manzon rahama sallallahu ingantacciya, gwargwadon yadda zaka samu shiriya, zaka samu haske a rayuwarka, zaka samu natsuwa da kwanciyar hankali. Shi yasa duk wata shiriya da aka raɗa mata suna shiriya, to dole tana da asali a Qur'ani da sunnar manzon rahama sallallahu. Duk wani haske jama'a, wallahi alazim, babu wani haske da al'umma take buƙata gabas da yamma, kudu da arewa, ƙarami ko babba, face Allah da manzansa sun gama mana bayani a cikin Qur'ani da sunnar manzon sallallahu. Ko mun kankantar furicin manzon rahama sallallahu alaihi wasallama, in ka zira ma wannan furicin ido, zaka ga tare yake da shari'a, tare yake da shari'a, tare yake kunshe yake da haske, kunshe yake da abin da zai taimaki al'umma a rayuwarta. Bari mana misali da abu guda ɗaya ƙarami wanda ba sallah ba ne, ba azumi ba ne, ba zakka ba, ba hajji ba. Ka san da an ce hajji da zakka da kaza su ne ibada ake yi. Ka ɗauki misali shan ruwa a tsaye, da manzara masu sallah ya hana a sha ruwa a tsaye. Kaga wannan shirya ce, shiryarwa ce ko? To sai ka zo ka duba a likitance cutarwar da mai shan ruwa a tsaye yake samu, cutuwar da yake samu in kana yawan kwankwaɗar ruwa a tsaye. Kaga wannan ba sallah ba, ba zakka ba, ba ibada ba a zahiri, amma kuma gashi shiriya ce gare ka, gare mu domin lafiyar mu. Wannan shi ke nuna maka dalalin mubin bai taƙaita akan shari'a ba, har rayuwarmu ta yau da kullum. Ka ɗauki misali, manzon Rahama sallallahu ya hana a mari, ai mari ko? Misali mace amma wala tadribul wajh, kar a mari fuska, kar ai mari. To me yasa ya hana? Hmm? Na'am? Dan fuska na da daraja. Shikenan? To hannu bai da daraja? Ciki bai da daraja inda kake taskance kayan tattalin arzikin abinci? Hmm? Na'am? Da shi ake mace take sujada, sai aka ce kar a bugi fuska. So, duk yana da alaƙa da daraja ko? Banda wannan ba. Ina so mu gane jama'a, mu gane albarkar furucin manzon rahama sallallahu da yadda lafazi guda ɗaya ko guda biyu na manzon rahama sallallahu yake ɗauke da wasu abubuwa na hikima da saƙonni na rayuwa da fa'ida da ta wuce tunaninka. Me yasa wani in an mare shi sai kaga ya haukace ko ya samu ko ya suma? Me yasa wani in an mare shi sai ya daina ji? Me dalili? Saboda fuska da kuke gani na daga cikin inda ake kiran su a matattaran wasu jijiyoyin da Allah kaɗai ne ya san adadinsu. Mun gane? Nerves da wasu abubuwan ban mamaki na jijiyoyi suna nan sun tattaru tsakanin nan ɗinka da fuskarka, waɗanda suke da alaƙa da jikinka da system ɗinka gaba ɗaya. Saboda haka saƙon shi ne, kamar yadda aka hana marin fuska Saboda darajar fuska. To akwai wata hikima ta lafiya kuma wacce yawan dukan mutum a fuska za ta iya cutar da ƙwaƙwalwan shi, za ta iya cutar da system ɗin shi, saboda abin nan abin da Allah ya tattara a wajen nan jijiyoyi masu isar da saƙo. Mun fahimta? To daga ina muka samu wannan? Daga wajen manzon rahama sassa. To din ka gane cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wanda ya faɗi wannan kuma shine wanda ya aiko shi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya aiko shi zuwa gare mu. To duk wani umarnin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam da zaka bibiye shi, kai ba ma umarni ba, kawai a ce maka ga yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin kaza, kana bibiyar wannan shiriyar sai kaga akwai amfani gare ka. Ko akan abin da muka raina na cin abinci na yau da kullum, ka bibiyi shiriyar manzon rahama sallallahu da shiryar wasa a wajen cin abinci. Manzon rahama sallallahu ya kasance idan ya sha abu mai zafi bai biyo da mai sanyi a lokacin, sai an ɗan ɗauki lokaci. To kai ka zo ka riƙa haɗa shayi da ruwan sanyi ka gani, ka ga yadda za a samu rikicewar system a jikinka. Mun fahimta? Kamar kana ba ƙwaƙwalwarka saƙo ne na cewa ki tashi ki tsaya kuma ki zauna, ki sha sanyi ki sha zafi a lokaci ɗaya. Ana rikita system ɗin jikin mutum. Shi yasa da yawa daga cikin cututtukar da muke samu, kaso mai tsoka na daga cikin yanayin yadda muke cin abinci. Tare da gaske. Ko dai makara cikin, ka samu shirya ta manzon Rahama sallallahu cewa fa thuluthun li ta'ami wa thuluthun li sharabi wa thuluthun li nafasi. Shirya. Wa ma yantiqu anil hawa. Duk mutumin da yake cin madaidaicin abinci to ya fi mai ƙoshi da yawa rashin matsalolin cututtuka a jikinsa. Mun fahimta? Bari ku ji. Har wancan hadisin da muka ambata na wanda manzo Allah sallallahu ya ambaci cewa an kusa a zo lokacin da wani zai ƙoshi ya gida. Har shi sai da malaman hadisi suka kawo illar ƙoshi. Suka ce ƙoshin da ya yi da ya wuce misali shi yasa ya zube ma, shi yasa har yake maganganun da ba su da seti. Saboda illar ƙoshin da ya wuce misali. To ka duba shiriyar manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam ta ɓangaren mai wani kwantiti za a ci na abinci. Ka duba shiriyar manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam ta ɓangaren yadda za a ci. Manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da ya zama akwai ƴaƴan itace sai ya fara da su sannan yake cin wani abinci. Sai gashi sai yanzu daga ƙarshe ƴan nutrition ɗinku suke zuwa suke cewa ku riƙa farawa da fruits. Mu kuma tuntuni muna da shi a shiriyar manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam. Ba ma a sai mu ce gashi ma a Qur'ani wa fawakiha mimma yashahun. Sannan sai me? Sannan aka kawo gara, sai da aka fara kawo fawake. Sannan aka kawo sauran abinciccika. ‘Ya'yan itatuwa su ne a gaba. A'a, ko kuma shiriyar manzon Rahama sallallahu ta ɓangaren ba zai ci ya kwanta yanzu yanzu ba. Ibn al-Qayyim rahimahullah da yake magana akan cin abincin manzon Rahama sallallahu ya ce Annabi sallallahu in ya ci abinci kuma ya kasance dab da lokacin baccinsa ne, to baya kwantawa sai yayi tafiya ya ɗan yi walk. Har da ƙoƙarin ƙididdige kamar taka nawa manzon Allah sallallahu yake. Me likitoci suke ba da shawara da mai ciwon shuga in ya ci abinci? Ya walk. Har ma mara ciwon shuga shi ma to gashi ko ma yanzu ba anil hawa. To kun gane girman aikin manzon rahama sallama ba ma girman umarninsa ba, kawai rayuwarsa, everydayness ɗinsa, daily activities ɗinsa na yau da kullum, kawai karatu ne da shiriya maƙil, daidai yadda ka haskaku, daidai yadda za ka samu lafiya da natsuwa Da rayuwa mai daɗi. Saboda me? Ba a yi ba, ba za a yi ba wanda ya yi rayuwa irin tashi. In kana neman natsuwa, ka koma makarantarsa. Idan kana neman shiriya, ka koma makarantarsa. Wa in tuti'uhu tahtadu, ay wa in lam tuti'uhu falan tahtadu. In kuka yi masa biyayya, kuka yi koyi shi, za ku samu shiriya. Idan ba ku yi ba, ba ku ba shiriya. Shiriyar akan komai. Ka koma ka ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi yake bacci, ka koma ka ga yadda yake aswaki, yadda yake goge baki, yadda yake wanka, yadda yake. Kana bin wannan sai ka ga system ɗinka da yanayinka duk ya fara canzawa. Mun fahimta? Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin. Yanzu da waɗannan 'yan takaitattun bayanan za ku gane girman falalar da Allah ya ambata a aya ta can gaba idan mun zo zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Amma kafin nan Allah ya ce wa akharina minhum.
وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa akharina minhum, akwai wasu mutane ko wasu al'ummomi waɗanda minhum su ma tare da su suke, sai dai lamma yalhaqu bihim, har yanzu ba su haɗu da su ba tukuna. Wa huwa al-aziz al-hakim, lallai Allah buwayayye ne mai cikakken izza da ƙasaita waɗanda suke tabbatar da mulkinsa, sannan kuma mai cikakkiyar hikima. Wa akharina minhum, lafazin akharina, sannan akwai wasu malaman larabcin ƙur'ani sun tattauna akan wannan lafazin yana da alaƙa da me? Shin yana da alaƙa da ummiyina ne? Ai wa akharina min al-ummiyina lamma yalhaqu bi. Akwai wasu al'ummomi waɗanda za su zo nan gaba wanda su ma ummiyai ne, ajamawa irin mu kenan, lamma yalhaqu bihim, duk da lokacin su bai zo ba. Sai ya zama na minhum min al-ummiyin, wannan lafazin ya zama bushara ce ga mu al'ummomin da za mu zo da muka zo daga baya, cewa falalar Allah ta shafe mu, sannan manzancin manzara masu salam bai tsuke ya taƙaita akan al'ummar Larabawa. Mun fahimta? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ko kuma wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, wa akharina ta zama tana da alaƙa ne lafzun muta'alliqun bi tatlu ala akharina minhum wa tuzakki akharina minhum wa tu'allimu akharina alkitaba wal hikma. Mun fahimta? Ma'ana a ma'anar nan ta biyu sai ma'anar ta kasance akwai wasu bayin Allah waɗanda za su zo nan gaba, ba cikin al'ummar Larabawa ba, amma su ma haka abin da ka zo da shi na haske zai same su. Ma'ana za su zo su iya karatun ƙur'ani yadda ka koya, za su zo su ma su tsarkaku da tsarkin shiryar da ka zo da ita kamar yadda ka tsarkake al'ummar da aka tayar da kai a cikinta. Sannan kuma wai yu'allimuhumul kitaba wal hikma, za su zo su ilmantu da ilimin Qur'ani da ilimin sunna da ka koyar, duk da cewa ba a cikin zamanin ka suke ba. Mun gane bambancin tsakanin abubuwan guda biyu ko? Na farko ya kasance akharina na da alaƙa da akwai wasu al'ummomi waɗanda ba su iya rubutu ba su iya karatu ba daga cikin al'ummar Laraba ko al'ummar Ajamawa waɗanda ba Laraba ba, su ma za su zo su koyi addini, za su zo su yi kaza da sauransu.
Ko kuma ya kasance akwai wasu mutane wanda nan gaba za su zo, su ma hasken manzancinka zai ishe musu, za su zo su iya tilawa ƙur'ani, za su zo su iya ƙur'ani, su san iliminsa, kai ka ce su ma larabawa ne. An yi ko ba a yi ba? Kaga wannan yake tabbatar maka da cewa wannan ayar ita ma tana tabbatar da mu'jizar manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam, tabbatar da cewa annabi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Malaman Qur'ani suka ce wannan ayar ta wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim tana tabbatar da cewa ilimin hadisi zai wanzu har zuwa ƙarshen rayuwa duniya. Ma'ana sunnar manzon Rahama sallallahu alaihi za ta ci gaba da raka Qur'ani har illa ma sha Allah. Me dalili? Saboda ai wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata, sai aka ce wa akharina minhum. Asali wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin jumla ce mu'tarida. Asalin maganar huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Ko kuma in ka so ka ce huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa akharina minhum wa yuzakkihim wa yuzakki akharina minhum wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yu'allimu al-akharina al-kitaba wal hikma. Dogon zance ne amma aka takaita shi al-ijazul badi'a na balagar zance na Qur'ani. Me kake tunani? Wanda littafi ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya saukar, cike yake da hikima da lafuzza zaɓaɓɓu na musamman. So bisa wannan fa'idar da muka ambata, sai mu tabbatar da cewa ilimin ittisalus sanad, ma'ana saduwar riwaya da aka ruwaito hadisan manzon rahama sallama, zaka ce ita ma wannan ayar tana ɗauke da bushara ta ba sunnar manzon rahama sallama kariya ta ɓangaren wanzuwa. Duk da dai za a samu matsala ta ɓangaren shigowar wasu hadisai waɗanda ba su inganta ba, to amma za a samu kariyar da kuma za a samu tsabtace a sunnar manzon rahama sallama har ta fito tatacciya tsaftatacciya, ba a gauraya ta da abin da yake bata. Ina fata mun gane. Lamma yalhaqu bihim, lamma yalhaqu bihim, wannan lafazin ana kiransa a larabci lafazin da yufidu taraqquba al-thubut, kirdado da jiran abin da gab yake da ya faru, amma kamar ya ma fara faruwa. Mun fahimta? Gab yake ya ma fara faruwa. Ma'ana wa akharina minhum ɗin nan, al'ummomin da za su zo nan gaba su karɓi musulunci kaza, an dasa ɗan batun zamanin manzon Allah sallama, tun da gashi an samu su Salman al-Farisi waɗanda ba Larabawa ba ne amma sun zo sun karɓi musulunci. Wannan tubali ne na farko na wa akharina minhum. Shi yasa ya inganta hadithin Abu Huraira da aka tambayi manzon Allah sallallahu bayan saukar wannan aya, sai aka tambaye shi, ya Rasulullahi, su waye akharina minhum din? Har sau uku ana tambayarsa, manzo Allah sallallahu bai ce komai ba. Me dalilin da yasa bai ce komai ba? Wahayin bai zo ba, wa ma yantiqu anil hawa. Sai can manzon Allah sallallahu ya taba kafadan Salman al-Farisi, sai yake cewa law annal iman, ya ce da a ce imani fi surayya yana can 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 inda taurari suke, taurarin da suka fi nisa da doron ƙasa, to lana lahu rijalun min haula, da mazaje masu ƙarfin imani irin waɗannan su Salman da sun Zakke ma wannan imanin, sun isa birnin wannan imanin, sun samu rabonsu na imani. Fatala qawluhu subhanahu wa ta'ala wa akharina minhum lamma yalhaqu. Sai Allah, sai manzon masu sana ya karanta wannan ayar ya ce wa akharina minhum lamma yalhaqu. Saboda haka bisa hasken wannan hadisin sai ka ce al'ummomi ko kuma wasu mazajen da ba Larabawa ba ne waɗanda suka yi imani da manzon masu salama a zamaninsa sun shiga cikin fil maqamil awwal, a matakin farko, wa akharina minhum. Mu ma da muka zo daga baya, kai ma da ni ma da ke ma da mu gaba ɗaya duka muna cikin wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Sai dai ne daidai gwargwadon yadda aka samu haskakuwa da ruko da sunnar manzon Rama sallallahu da ruko da Qur'ani, da samun tsarkin zuciya, tsarkin ɗabi'u, tsarkin aƙida, tsarkin tauhidi, ruko da ilmantuwa da Qur'ani da sunnar manzon Rama sallama, daidai gwargwadon yadda za a samu lamma yalhaqu bihim, saduwar da haɗuwa da mazajen farko. Mun fahimta? Allah ya ce wa huwal azizul Hakim, sai ya ƙara maimaita cewa wa huwal azizul Hakim shine waye mai hikima. Duk da a ayar farko an ambaci waɗannan sunayen da sifofin guda biyu, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi al-malik al-quddus al-aziz al-hakim, sai aka ƙara cewa wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-aziz al-hakim. Mecece hikima? Menene dalili? Hikimar ƙara maimaita al-azizul Hakim a nan na da yawa, amma daga cikin abin da za mu iya ɗan ambata a taƙaice shine al'azizul Hakim na farko na su na ayar farko an ambace shi ne fi maqamin tasbih, dalilin da ya sa sammai da ƙasai da abin da ke cikinta suke ma Allah tasbih. Mun fahimta? Nan kuma al'azizul Hakim, dalilin da yasa aka ambaci wannan siffar ta buwaya da izza da hikima, saboda hikimar aiko manzon Rahman sallama a cikin waɗanda ba su iya rubutu ba su iya karatu ba. Hikimar aiko shi, shi ma bai iya rubutu bai iya karatu ba. Hikimar ya koyar da mutane Qur'ani, hikimar ya koyar da su yadda za su tsaftace addininsu, su tsaftace ɗabi'unsu, hikimar koyar da su Qur'ani da sunna. Duka waɗannan ayyukan suna da alaƙa da buwayar Allah da ƙudurarsa da ikonsa, sannan da hikimarsa wacce take hukunta. Na farko, alamu haifu ya ja'alu risalata. Allah ne abin nan ya san mafi sanin ina ya kamata annabtarsa ko manzancinsa ya fito ga zu, sannan kuma zuwa ga wane. Sannan na gaba shine hikimar Allah subhanahu wa ta'ala wacce ta bayyana wajen tasirantuwar al'umma da abin da manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Lafazin al'azizu al-hakim ya zo muktari. Abinda ake nufi da muktarin shine sunayen Allah sukan zo daban-daban, sukan zo a tare. Duk wani sunan Allah da ya zo a waje shi kaɗai yana da saƙon da yake ɗauke da shi. Idan kuma ya haɗu da wani suna tare, to yanzu tarayyan nan za ta fa'idantar da wata sabuwar fa'ida. Sunan al'aziz, siffar al'aziz tana da ma'anarta daban. Siffa da sunan alhakim yana da ma'anarsa, yana da saƙon da yake ɗauke da shi daban. Da suka haɗu kuma al'azizu alhakim, an samu kamalun fi kamalin ala kamalin ma'a kamal. Cika da isa da kasaita tare da cika da isa da kasaita. Mai zunzurutun buwaya da izza da mulki wani lokaci yakan wuce gona da iri sai ya zalunci mutane. Mai zunzurutun hikima kadai shi kuma yakan zama mai rauni wani lokaci. Amma idan al'izza da alhikma ta haɗu, sai ya kasance buwaya da isa da ƙasaita ba tare da zalunci ba, sannan hikimar da aka sirka ta da ƙasaita ba tare da rauni ko kuma samun daman raini ba.
اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك عيشا قارا ورزقا دارا وعملا بارا. اللهم إنا نعوذ بك أن نقول زورا أو نغشى فجورا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين وقائدين وراقدين ولا تشمت بنا الأعداء ولا الحاسدين. نسألك اللهم من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافية. اللهم كم لك من عبد صالح في السماء والأرض يسجد لك ويعبدك ويرجوك. فيا ربنا وإلهنا ليس لنا إله غيرك نرجوه ونعبده. اللهم فتقبل منا وأعطنا سؤلنا. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا ودعاءنا وقيامنا وسائر أعمالنا. نسألك اللهم من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافية. اللهم اجعلنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين ويوم يقوم الأشهاد من الناجين. وارزقنا مرافقة المصطفى صلى الله عليه وسلم في أعلى جنان الخلد. وارزقنا شربة روية من يده الشريفة لا نضمأ بعدها أبدا. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك من النار. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس بعدك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء، وأنت على كل شيء قدير. أنت الفرد لا شريك لك، وأنت الأحد لا ند لك. نسألك بعزتك وقدرتك وجلالك، نسألك أن ترضى عنا، نسألك رضاك والجنة. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا من النار. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا ودليلنا وقائدنا إلى جناتك جنات الخلود. اللهم إنا نسألك بعزتك وقدرتك وجلالك أن تحفظنا بحفظك وتكلأنا برعايتك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أعط كل واحد منا مسألته، اللهم بلغ كل واحد منا غايته، اللهم حقق لكل واحد منا أمنيته يا سميع يا قريب يا رب العالمين. أنت السميع العليم، أنت السميع العليم، فتقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا يا سميع يا قريب يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.